Shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani shine ɗauki wani sabon ƙuduri na doka da ke nufin hukunta waɗanda ya kira maƙiyan ƙasa masu haɗa baki da wasu da ba sa ra'ayin Nijar ɗin domin yi mata zagon ƙasa. Dokar da ita tanadi matakai da dama na ladabtarwa da ka iya kai ga ƙwace takardar izinin zama ɗan ƙasa ga mutumin da aka samu da aikata laifuka da dokar ta ambato. To sai dai a yayin da wasu 'yan ƙasar Nijar ke yabawa wannan doka, kusansu kuwa na yin turne da ita. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari.
Sabuwar dokar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka ta tanadi samar da wani girgam na musamman da zai kumsi jerin mutane ko gungun mutane da aka samu da kasancewa a cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko kuma samun su da hannu a cikin ayyukan ta'addanci ko taimakawa 'yan ta'adda ko ɗaukar makami don farma ƙasa ko kuma aikata waɗansu ayyuka na tayar da zaune tsaye ko haddasa tashin hankali a ƙasar Nijar. Kazalika, girgam ɗin zai ƙunshi mutanen da ake zargi da laifin haɗa baki da wata ƙasa ta waje domin kai farmaki kan Nijar ta hanyar taimakawa sojojin ƙetaren shigowa ƙasar ta Nijar ko ba su waɗansu bayanan sirri na tsaron ƙasa, ko kuma mutanen da ake zargin da yaɗa waɗansu bayanai ko kalamai masu iya tayar da zaune tsaye da tarzoma a cikin ƙasar Nijar. Za a dai gurfanar da mutanen da ake zargi da aikata waɗannan laifuka a gaban kuliya. Idan kuma kotu ta sami mutum da aikata waɗannan laifuka, to kuwa za a iya yanke musu hukuncin hana musu taɓa kuɗaɗen ajiyarsa na banki, da haramta musu balaguro cikin ƙasa ko wajenta, da takaita musu gudanar da harkokin kasuwanci, da ma iya ɗaukar matakin wucin gadi na ƙwace musu takardar izinin zama ɗan ƙasa, matakin da zai iya zama na dindindin idan har kotu ta yanke wa mutanen hukuncin zaman kason shekaru 5 zuwa sama. Malam Bana Ibrahim da Malam Muhammad Ismail 'yan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar sun yaba da matakin, suna masu cewa.
Wannan doka da CNSP ta ɗauka, ina goyon bayan shi 100% tunda wa'anda sun ka bar ƙasanmu suna ƙasashen waje suna bata sunan ƙasanmu, ko kuma suna ma ba maƙiyin ƙasanmu dama su zambaci ƙasanmu, ko kuma suna ma gama baki da 'yan ta'adda ko kuma wata ƙasa a zo a zalunci ƙasanmu. Wannan tuntuni da ya kamata a tsige musu matsayinsu na 'yan ƙasa.
Wagga doka a Gazali doka ce mai matuƙar mahimmanci a gare mu, amma tunda shugaba Abdurrahman Tchiani ya fara tattaunawa da 'yan tawaye, muna neman cikin wannan doka duk wanda suka yi saranda suka aje makamai da duk wani wanda yake ɓacin Niger wanda ya yi nadama ko ya miƙa kai, wannan doka ka ta shahe shi.
To sai dai wasu 'yan Nijar, musamman masu adawa da mulkin soja da akasarin su ke rayuwa yanzu haka a ƙasashen ƙetare, na masu adawa da wannan mataki. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Canga Limbo da Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen.
Tchiani bai samu guzarin ya hana 'yan ta'adda kawo hari ba a ƙasar Nijar, amma ya hana ɗan Nijar yawo ya je inda yake so a cikin gida ko zuwa ƙetare, ya ƙwace ma ɗan Nijar dukiyar shi saboda baya ra'ayin siyasar shi, kuma ya amshe ma ɗan Nijar 'yancin shi na zama ɗan ƙasa, alhali Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ƙudurruka da dama domin kare wannan 'yanci. Wannan shure-shure ne wanda bai hana mutuwa.
Mu duk wani wanda zai ɗaukar makami bisa ga ya yaƙi Nijar ko ya ɗauki milki da ƙarhin tuwo da ƙarhin makami, muna adawa da shi, kuma za mu ci gaba da faɗa mishi gaskiya ko yana so ko bai so. Kuma babu wani ɗan Nijar yau a su matsayinsu na soje wanda za su iya amshe ma takardar zaman ɗan ƙasa.
Sabuwar dokar ta tanadi kafa komiti na musamman wanda zai kula da rijistar mutanen da ake zargi da ma waɗanda za su iya ƙalubalantar matakin rijistar tasu a cikin girgam ɗin mai ban tsoro.
To masha Allah, muna fata wannan hukunci na gwamnatin CNSP zai kawo ƙarshen bara gurbin da ake fama da shi a cikin ƙasashen masu bayyana sirri da wasu bayanai na ƙasa za su adana su, kuma zai kawo ƙarshen bara gurbin da ake da su a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda suke komawa gefen ƙasa suna ma ƙasar fita da ƙulli akan wasu muhimman sirri da ma wasu bayanan da bai kamata a ce duniya ta sani ba. Suna fitarwa suna bayyanawa har ma da ƙari. Irin wannan matakin dai ba ƙasar Jamhuriyar Nijar kaɗai ta ɗauke shi ba. A ranar Asabar zuwa ranar Lahadi ita ma ƙasar Burkina Faso, aminiyar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ta ɗauki irin wannan matakin, Inda ita a wani ɓangare guda ma ƙasar ta Burkina Faso ta ɗauki matakin wanda ya fi na Nijar tsatsaura, wanda ta fi tsaurara shi kamar yadda akan yadda Nijar ta tsaurara nata. Inda ita ba tare da wani dogon bincike ba, matuƙar alƙalai suka tabbatar sun same ka da laifin da ake zargin ka na bayyana sirri ko kuma zagon ƙasa ga ƙasa, to ba tare da ɓata lokaci ba za ka gamu da fushin hukuma. Wato lauyoyi za su iya ma hukunci wanda zai iya girgiza ka ya kuma girgiza rayuwarka. Daga ƙarshe kuma za a amshe maka takardunka wanda kake taƙama da su na zamanka na ɗan ƙasa. Kuma za a amshe maka wasu asusun bankinanka wanda za a ladabtar da kai na wasu 'yan lokaci, daga bisani kuma za a sallame ka ka fita ka bar ƙasar, wato ka zamo tsuntsu sakakke wanda sai dai ka nemi wata sabuwar ƙasar ta haihuwa ba dai ƙasar da ta yanke maka wannan hukunci ba. Tun farko farkon yanke hukuncin nan, tun farkon ƙaddamar da wannan doka da ƙasar Burkina Faso ta yi, dubban 'yan Nijar ne suka yi kira ga gwamnatin ta ƙaddamar da irin wannan dokar. Sai dai kuma cikin ikon Allah, bayan 'yan kwanaki kaɗan ita ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa akan za ta bi sahun takwararta, wato aminarta, akan irin wannan mataki. Ba shakka wannan mutane masu ma ƙasa zagon ƙasa da kuma bayyana sirrika, wannan shine kaɗai hukuncin za a iya ɗauka a kansu. Kuma za a haramta musu dawowa cikin ƙasar da ma wasu bulagurai-bulagurai zuwa wasu ƙasashen kafin daga bisani ƙasar ta sallame su. Allah ya taimaki ƙasashenmu na yankin Sahel da ma ƙasashen musulmai gabaki ɗaya.